بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا حمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فالتطافي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
حرف الياء.
نعم.
أسأنا بجاه المصطفى نرزق السقيا فهو كريم من أتاه ينال بغيا بكسر مدى آياته وكتابه كفى من الآيات إذا زال القيان بيك سقاني وأحمد قرقفا سكرت فلا سوء حياتي مدى الدنيا سقى الله أرضا بالحقيق وصلعه مقر حبيب لا يسقي لا سقيا عليه صلاة الله ثم سلامه بها موت نفسي والفؤاد بها عليه صلاة الله ثم سلامه أكون بها غلو مماتي.
Annabi Muhammadu mai girma ne.
من أتاه
Wanda duk ya je masa yana samun abun nemansa da burinsa.
ينال بغيا
Ya Rasulallahi, ga mu muna wajenka.
بقر سرمدا آياته
Ayatuhu, ayoyin manzan Allah ta wanzu sarmadan tutur.
وكتابه
Littafinsa mai tsarki Alƙur'ani shi ma ya wanzu tutur.
كفانا من الآيات
Ya ishe mu na daga ayoyin manzon Allah, mana abubuwan ban mamakai nasa.
إذ زحزح الغيا
Gayya yayin da ya nisantar da barna daga barinmu, ya isa aya. Na'am.
به قد سقاني حب أحمد
Ice bihi da shi ne wato ainihin wato ya shayar da ni uba, ya shayar da ni soyayyar nan na Ahmadu ƙarƙafan, tsohuwar giya da ɗaɗɗiya jiƙaƙƙiya tsimammiya.
حب أحمد قرقفا
Ya shayar da ni na sha na sha na bugu. Na'am.
سكرت
Sakirtu sai na yi maye.
فلا أسهو حياتي
Babu ina watsakewa matuƙar rayuwata.
مدى الدنيا.
Matuƙar duniya ba na watsakewa, ina nan a buge cikin ƙarƙafu. Ita ƙarƙafu suna ne daga nau'o'in tsime na giya. Ta fi duk giyar da ka sani ta bugarwa. Ta jiku tsohuwa ta shekara jiƙaƙƙiya haɗaɗɗiya, ita ake cewa ƙarƙafu, wacce idan ma kana zaune da za a buɗe faifai ta bugo ka yin sai ka bugu. To mu ta soyayyar manzon Allah, Allah ya shayar da mu ita, ya ƙara shayar da mu.
سقى الله أرضا
Na Ubangiji Allah nake roƙo ya shayar da ƙasa da take a haƙiƙo Madina ne, Madina da sal'u wa sal'ihi da sal'unsa.
بالعقيق وصلعه مقر حبيب الله
In baka san sal'un nan ba da ko haƙiƙu matabbaci ne na masoyan Allah, shi ne Madina. Saƙayan shayarwa laha a gare ta saƙayan da kuma wani shayarwan Allah duka ya shayar da Madina.
سقيا لا سقيا عليه صلاة الله
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah, sannan gaisuwarsa.
ثم سلامه بها موت نفسي
Da ita wannan salatin ne mutuwan nan na raina ya tabbata cikin manzo Allah.
والفؤاد بها يحيا
Zuciya kuma rayuwa ta tabbata gare ta albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
عليه
Ta nafsu al'amaratu bisu matat. Salatin mu da annabi da soyayya, to zuciya mai umarni da sharri an kashe ta, babu ita. Amma zuciya fu'adu mai aikin alkhairi wacce ake shauƙin a ciki ake harkar, to rayuwa ta tabbata gare ta biha da albarkacin wannan salatin. Kuma sannan mutum ke so zuciyarsa ta saiti ga Allah, a bar shiririta. Ko mutum yana aikata wasu abubuwa marasa kyau, to wannan ake karantawa alaihi salatu lillahi summa salamu biha nafsu biha mautu nafsi wal fu'adu biha ya haya.
موت نفسي فؤاد بها يحيا.
Ko wani yaro ne da kai, ko wani wanne yake wani abin da ba a so ne, ana ta isti'malinta.
A umarci mutum ya dinga karanta gwargwadon adadin da zai iya, ko duk gurbin sallah 11 ko 7, sannan a samu ana tofawa wutiri a ruwa ana sha. Kasa za ka samu wasu sun ƙi bin Allah, wani sai shaye-shaye, ko wani ma sai ko mijinki ne. Mata yanzu suna ta raina maza gidan mata, wani ya tafi gidan mata iskanci, ya ƙi sauraron gidan. To maza a dinga tofa a ruwa ana bashi yana sha. Inda za a tofa adadin wutiri, yaro ne babba ne, wanda duk yadda zanta kuma ko lafiya ka kalau baka da wata matsala, za ka iya tofa kana sha, domin Allah ya taimake ka ya danne maka sharrin nafsu, kuma ka samu taimakon Allah, zuciyarka ta rayu da ambatan Allah da ibada da da'ar Allah da manzon Allah. Ana iya lizumta haka. Alayhi salatu lahi summa salamu biha mutu nafsi wal fu'adu biha ya haya. Alayhi salatu lahi a tofa a sha, ko da dama lafiyar kalau ne nan a daɗa samun kusanci da Allah. Yara kuma bayan aikin musu addu'a a kuma kula da tofawa wannan, a dinga gaya musu su riƙe su dinga yi. Allah ka ba mu dace.
آمين. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
أكون بها حلو الممات.
Ina kasancewa mai daɗin mutuwa albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
كذا المحيا.
Hakanan ina kasancewa mai daɗin rayuwa albarkacin wannan salatin namu ga manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
بها أرتقي دهري.
Da ita ne nake ɗaukaka matuƙar zamani na.
إلى ذروة العليا.
Aliya zuwa tsohuwar daraja ta ɗaukaka. Ina ta ɗaukaka, ina ta samun taraki. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
بها أبدا ألقى بها أبدا لقيا.
Biha da ita ne nake gamuwa da manzon Allah.
للعبد بالمصطفى اللقيا.
Wato luqya, da ita ne gamuwa take tabbata lil abdi gabawa Ibrahim da abin zaɓen Allah.
للعبد بالمصطفى.
Gamuwa da Annabi Muhammadu take tabbata, take samuwa ga wannan bawa Shehu Ibrahim biha da albarkacin wannan salatin. Kalan ba ku da yawa.
شيخ.
Eh, ana yi shi ma ana ganin Annabi. Tofa 11, tofa 11, kwanta. Insha Allah za a yi shi da an gane.
نعم شيخ.
Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تداركني فضلا.
Tudariku ni, salatin nan tana riskar da ni ma fata ni abin da ya tsere min sa'ayin na aiki faralin dan farala ta Ubangiji ta'ala.
Sa'ayan. عليه مع الآل الكرام.
Salati ya tabbata gare shi tare da alayensa masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
مدى كوننا بالمصطفى.
Mutuƙar kasancewar mu nurzuqu suƙuya, ana arzuta mana shayarwa bil Mustafa da abin zaɓen Allah, da albarkacin Annabi ana ba mu shayarwa. To Allah mutuƙar ana haka dan Annabi, Allah ya ci salati da salami gare shi da alayensa da sahabbansa.
آمين. حرف اللام الألف. تيست بحمد الله داهليلا ولم أتئذ غير الرسول سبيلا ولم أرج مهلوكا سواه فعله إذا ما جفا جافي يكون خليلا. فإني ما لي لا تحب وخادم ولست أرى غير الحبيب جميلا. وما لي إذا ما هل هدب سواه فزل رسول الله كان ذليلا. أنادي يا ذا الأمين فإنني علي سماي وجدت فتيلا. فقد سد فقري واغترابي وذلتي وألف سوى الهادي الكريم بهيلا. فكن لي في العالين كل بغيبتي وكن وزري إني أراك جليلا. فإن لم تدارك في الشؤون بعدفة فعاش جمالي من سواك وكيلا. فأزر علينا ذيل ستر وإدفة وأز إلينا من أداك جزيلا.
عليك صلاة الله ثم سلامه مع الآل وصحبه الكرام أدولا. حرف لام الألف.
Harafin lami alifi.
تهيست بحمد الله.
Tahistu khalilan, Shehu ya ce na riƙe badaɗi.
طه.
Shine ɗaha, na samu riƙon manzon Allah shine badaɗi na.
بحمد الله.
Ina mai godiya ga Allah.
ولم أتخذ
Wakilan, babu ina riƙon wani wakili a gare ni cikin kowane lamari na.
سبيلا. ولم أتخذ غير رسولي.
Wani manzo sabilan tafarki.
ولم أرج مخلوقا سواه.
Ban zama ina ƙaunar wani abokin halitta ba wani manzan Allah.
فعله.
Hakika cewa tabbas shi.
إذا ما جفا جاف.
Manzon Allah idan mai jafa'i ya jafa'i gare ni.
يكون خليلا.
Annabi yana wato kasancewa badaɗi gare ni. Ko don jin daɗi na da manzon Allah da samun abun nema na duka, idan mai jafa'i ma ya yi min jafa'i, shi mai jafa'in sai in ga ya zama ma abokina ba komai. Ko in mai jafa'i ya yi min jafa'i ya ƙi ni ya yanke da ni, annabi sai ya zama shi ne badaɗi na. Kowanne kai yayi ya tamilu kilal wajhaini. Na'am.
فإني مع الإلات حب.
Hakika ni hibbun masoyi ne ga manzo Allah ma al'illati tare da illoli da suke tare da ni.
وخادم.
Kuma ni khadimin manzon Allah ne.
ولست أرى غير الحبيب جميلا.
Ban zama ina ganin jamilan wani mai kyau ba ko wani kyakkyawa gairar rasul wani masoyi annabi Muhammadu.
وما لي إذا ما هل خطب سواه.
Ba Babu wani annaba gare ni idza ma halla khadabun, ai idza halla khadabun, idan manyan musibu suka sauka ma za'ida ce.
فظل رسول الله.
Shehu ya ce kaga inuwa ta manzon Allah.
كان ذليلا.
Ta kasance ta tabbata ita ce inuwa mai inuwantar da bayi.
أناديه.
Ina kirayensa.
يا دها.
Ina cewa ya ɗaha.
الأمين.
Ya aminu.
فإنني أليف أسم.
Hakika ni in yas. Ma'abocin baƙin ciki ne da ɓacin rai, ina cikin damuwa.
ما إن وجدت فتيلا.
Babu ina samun fatilan daɗe da misalin ɗan ƙwayan ɓawon bayan dabino na gurin kowa babu shi, ba na samu, ba na samu ko da kama ƙwayan bayan ɓawon dabino.
فقد شد فقري.
Hakika wato ainihin talauci nawa da buƙata na ya tsananta. Da bakunci na.
واغترابي. وذلتي.
Da kuma wato kaskanci nawa duka ya tsananta ya yawaita.
وألفي سوى الهادي الكريم.
Wa ulfi ana samu na wa ulfi ana samu wani mai shiryar da bayi mai girma bakhilan marowaci ne kowa ye.
سوى الهادي الكريم بهيلا. فكن لي في الأهالين.
Duk da halin da nake ciki da talaucin da nake ciki, amma wani manzon Allah kowane ne ina gamuwa da shi marowaci ne, don bai da abin da zai bani. Abin da muke karɓa da abin da muke so sai gurin manzon Allah, baiwa sai annabi Muhammadu na.
فكن لي في الأهالين.
Shehu ya ce, ya Rasulallahi, zama mai taimako gare ni cikin ahalina.
كن لي بغيبتي.
Zama mai taimako gare ni a gaibata a iyalaina in ba na nan na tafiya.
وكن وزري.
Zama mai taimako gare ni ya Rasulallahi ko da yaushe.
إني أراك جليلا.
Hakika ni ina ganin ka kai ya Rasulallahi jalilan mai girma ne da karamci sallallahu alaihi wa sallama.
فإن لم تدارك في شؤوني
Bi adfatin in baka riskar da tausasawa ba cikin sha'anoni na ya Rasulallahi.
فحاشاك.
Mali wakilan babu wakili gare ni in baka tausasa ba a lamari na zama komai normal to ba ni da wani wakili.
من سواك.
Ban da wata madafa. Hashaka ya nisanta daga gare ka ka ƙi tausasawa a gare ni.
فأسبل علينا ذيل ستر.
Zubo gezan nan na sutura akan mu.
وإدفة.
Da tausasawa.
وأسدل إلينا.
Wa asdid, ka zuro zuwa gare mu.
من أداك جزيلا.
Jazilan, ka zubo jazilan gwagwaɓin baiwa min aɗaka daga baya-bayan ka ya Rasulallahi.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa tare da alayensa.
مع الآل والصحب الكرام.
Kirami da sahabbai masu girma.
ودولا.
Adalai baki ɗayansu radiyallahu anhum.
حرف الألف المكسور.
Na'am.
الآية دلا بالمنق الذي هوى جوار الذي تهوى وسر بمن تهوى.
Na'am.
حبيبي رسول الله يا أحمد سيدي مقفى منه وفي الرسل مصطفى. نبي من المولى وآدم دينته وماء فلا يلفى لأحمد من شروى. فتيب عليه إذ توسل بأبي به بي خير الخلق ياسين مرتضى. فماذا لأهل الحق ذلك ناجهم أبو بشر نقفوا دريكته المثلى. ألا يا رسول الله فارفع شكايتي لمولاك أنت الكرم غيرك يرتجى. فإني فقير ضارع عند بابك العظيم وأرجو الفيض والفل والجدى. وما أنا منكم راضيا بسواكم فكن لي يا محمود كن لي منتقى. وهب لي مقاما قد تقاصر دونه وكابر أقلاب الفول من الورى. بلا سبب مني معافى ومصطفى مبارك نسم مهتدين زويجنا. مسونا للأداء شال وجوههم وما مدى أفعال كريما على الأداء. بجاه رسول الله أحمد أسري وفاتي أغلاق الولا لمن اهتدى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا على كل مبتلى. عليه صلاة الله ثم سلامه وأبقى خديما للأمين ومهتدى. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل وصحب الكرام ذوي العلا.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي لما سبق ناصر الحق لا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حرف الألف المكسورة.
Harafin alifi maqsur shehu ya ce.
ألا.
Na'am, saurara.
هي هي دلا بالمنقى.
Ya kai abokin magana ta hanyar ɗallan ka gaishe da kufai bilmunaka a guri da ake ce masa munaka.
الذي هوى جوار الذي تهوى.
In ka taho ta hanyar Badar ka shige Rabiga babu wani waje kuma sai munaka. Hayya ɗallan bilmunaka. Ka shigo nan ne wani ɗan ƙauye ne, daga nan sai shiga Madina. Yanzu ma ya zama kufai ba kowa, duk sun tashi. Duk sun shigo cikin Madina. Kuma abun mamaki gidajen yana nan kowa kufai ɗin dai da firinjin su da tibin su da yake kasan ƙasa ta wadata. Komai yana nan sumul duk komai da komai ba abin da aka ɗauke. Haka za ka ga da kai ne muka je ga wani ko? Mun je munaka sai dai ka shiga ga su nan kayan su duka su har da direban ma da ya kai mu ai ɗan har gidansu ya kai mu. To daga nan in ka fito munaka haka shigo Madina ba wani gari ko wani ƙauye kawai sai shiga Madina. To saboda tsananin soyayyar gausi yake gaya wa ɗan uwan abokin maganarsa shine hankalinsa da ruhinsa cewa ya je nan ya gaimar da wannan ƙauyen har ya ɗallan bilmunaka. Saboda me za a gaishe da wannan guri Shehu? Shine allazi hawa jiwarar lazi ta hawa, wannan gauran ƙauyen nan shine ya tare makotaka da wajen mazaunin wannan da kake so shine Annabi Muhammadu.
هوى جوار الذي تهوى. وصرح بمن تهوى.
An ka je nan gurin bayyanar da wanda kake so shine abin son mu Annabi Muhammadu.
حبيبي رسول الله.
Masoyina manzon Allah.
أحمد.
Mai suna Ahmadu.
سيدي.
Shugabana.
مقفا.
Abun bi.
أمين.
Amintacce.
وهو في الرسل مصطفى.
Wawa Mustafan shi abun zaɓi ne fi rusuli cikin manzannin Allah.
نبي من المولى.
Shi annabi ne daga Ubangiji Allah.
وآدم دينة.
Tun a lokacin Annabi Adamu yana laka.
وماء.
Da ruwa.
فلا يلفى من لأحمد فلا يلفى شروا.
Sharwa. Babu ana samun
لأحمد.
Bala yulfa babu ana samun min sharwa wani mai yin tamkali Ahmad ga Annabi Ahmadu tun a wannan lokaci.
Min sharwa. فتيب عليه.
An karɓi tuba ga Annabi Adamu.
استوسل بالحبيب.
Yayin da ya tawassuli da masoyi shine Annabi Muhammadu, an karɓi tuban Adamu yayin da ya tawassuli da masoyin Allah shine Annabi Muhammadu.
هبيا.
Masoyina.
خير الخلق.
Fiyayyen talikai.
ياسين.
Shine Yasinu.
مرتضى.
Shine Murtada, abin yardar Allah, yardajje na Allah, yardajjen bayan Allah, Annabi Muhammad. Annabi Adam an karɓi tubansa, hadisin nan ko hadisin lamaqtaraf al-adam al-khadi'a, hadisin Abi Huraira. Ya yi kuka, ya yi kuka, amma da Allah ya so ya cusa masa, ya tawassuli da ambaton sunan manzo Allah. Ya ce Allah, Allah ka gafarta mun dan albarkacin mafi soyuwar bayi a wajenka shine annabinka Muhammad. Allah ko kula Adamu bayi, amma ranar sai Allah ya ce da Adamu, a'a Adamu, ya kai ka san shi tun ban fitar da halittarsa ba ma. Ka gani? Sai ce a lokacin da ka halicce ni da ƙudurarka, ka busa min ruhi daga ruhinka, ina buɗe maganai na sai na gani a rubuce a jikin ginshiƙan al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yace sai na tabbatar da cewa Muhammadu Rasulullahi nan tun da ka raba sunanka da nasa, lallai shine mafi soyuwar halitta ka kaba a wajenka. Sai Allah ce sadaqta ya Adamu, ka yi gaskiya, walau lahu lama khalaqatuka fa inni qad ghafartu laka. Ba dan shi ba ma da ban halice ka ba, je kana gafarta maka. Shikenan sai promotion, sai ɗagawa, sai girma. To shine Shehu yake faɗin wannan hadisin, yake nufi na ainihin yafiyar Allah ga Annabi Adamu da ya tawassuli da manzon Allah.
فما زال أهل الحق.
Ahalin gaskiya ba su gushe ba.
ذلك نهجهم.
Wancanan ka tawassuli shine tafarkinsu, yadda kuka ji Annabi Adamu ya tawassuli da Annabi, Allah ya yafe masa. To mutanen gaskiya yin tawassuli da Annabi Muhammadu shine tafarkinsu. Duk wanda ka ji shi yana tawassuli Allah dan Annabi, Allah ka yi min dan an, to ahlul haƙi kenan. Sabanin kuma haka shine ba sa tawassuli. Mutum sai ya zauna gidigai ba tawassuli, to me za ka yi kuma? Me za ka ce Allah ya baka in ba kai tawassuli Allah dan Annabi ba? An kai an ce ma yi addu'ar kai roƙi abin da kake son, to me za ka ce Allah ba ni? Ai ba tsari, sai dai ka haɗa da Annabi Muhammadu, kai ma za ka ji cewar i ka yi roƙon kuma kana tabbatar da cewar eh an baka. Amma bawa bai ce Annabi ba kuma ya ce Allah yi masa, to Allah me zai ma, me zai baka? Sai ka haɗa da Annabi Muhammad. Saboda haka a kowane zamani da kowane lokaci ahalin gaskiya, ahalin kirki, mutanen Allah, ahalin ɗa'ar Allah da ɗa'ar manzon Allah su ne suke yin tawassuli da Annabi Muhammadu zuwa ga Allah. Haka in ka ji wani yana tawassuli ba kyau, menene ka ba ka kula shi. Kai kana cikin ahalul haƙi, kana kuma neman ahalul haƙi ne. Na
أبو بشر نقفو طريقته.
Shehu ya ce uban mutane Adamu Musa in yanzu muna kwaikwayo da ainihin tafarkinsa.
المثلى.
Wannan yake mafi kyau na ƙwarai shine yin tawassuli da manzo Allah.
ألا.
Na'am.
Ya Rasulallahi.
Ya manzon.
Allah.
Farfa shikayati.
Ga tawassulin shehu nan mu ma da namu she wato ɗaukaka ƙarana Zuwa Ubangijinka Allah.
Limaulaka. Anta alqarmu.
Kai ne sadauki.
Khairuka yurtaja.
Alkhairunka shine ake ƙaunar samu ya Rasulallahi.
Fa inni faqirun.
Hakika ne mabukaci ne ga Allah.
Dari'un inda babika al'azimi.
Ƙasƙantacce mai ƙasƙantar da kai ga ƙofarka mai girma.
Wa arjul faida.
Ina ƙaunar samun faili.
Wal fadla.
Ina ƙaunar samun farala Allah ta ƙofarka ya Rasulallahi.
Wal jada.
Ina ƙaunar samun baiwa ta halararka. Duka kaga tawassulin kenan. Ba a samu ba? Duka shehu Allah ya ba shi da ya tawassuli, mu ma Allah ka ba mu. Na'am.
Wa ma ana minkum radiyan bisiwakum.
Wa ma ana minkum radiyan, ni ban zamanto ina mai yarda da waninku ba, minkum kuma ga ku, ku ne kawai abin yarda ta.
Fa kun liya ya mahmudu.
Zama mai taimako gare ni ya abin yabon Allah, abin yabon bayan Allah.
Kun liya muntaqa.
Zama mai taimako gare ni ya abin zaɓin Allah, Annabi Muhammadu.
Wa hab li maqaman.
Ya ka ce ma za su ce kaji wai ya taimake su. To ai taimakon Allah ne da a wajen manzon Allah. Allah ne mai yi amma ta hannun Annabi Muhammadu. Na'am.
Wa hab li maqaman.
Ka bani muƙami ya Rasulallahi.
Qad taqasara dunahu akabir aqdabil fuhuli.
Da manya-manyan ƙudubai bujimaye.
Min alwara.
Talikai ta ƙasar suka taƙaita duna koma bayansa kusa da wannan mukamin ma manyan ƙudubai suka kasa kaiwa.
Dunahu.
Ni ka bani wancan babban in kai can sama, wannan na kusa-kusan manyan ƙuduban halitta ba su iya kaiwa ba saboda albarkacin manzo Allah. Na
Bila sababin minni.
Ka bani ya Rasulallahi ba tare da wani sababi ko wani sharaɗi ba daga gare ni.
Mu'afan.
Abin bawa lafiya.
Wa mustafan.
Abin zaɓi.
Mubaraka naslin.
Na abin wasa wa albarka ‘ya'ya.
Muhtadina.
Shiryayyu.
Zawigina.
Ma'abota wadata. Don wani mukamin idan aka kai shi a wulaya to sai dai mutum ya karɓa ya samu promotion wajen Allah, amma zai zama abin ki, mutane su tsane shi, ko ina ya ba za a zaɓe shi ba. To wannan mukamin ba mu ƙi shi ba, ka ba mu shi amma zama musɗafan, abin zaɓi, abin so cikin halittar Allah. Kuma wani mukamin in aka kai shi ba lafiya, in dai mai waliyai suka kai kan wani mukami to ba su ba lafiya har a koma ga Allah. Shehu ya ce wannan mukamin na rashin lafiya nan ina so ka bani shi ya Rasulallah, amma ni mu'afa daram Ya bani shi.
Dam.
Wani mukamin kuma a wilaya idan mutum waliyi ya kai shi to shi da Allah sun shirya ba matsala komai, amma za ka ga duk 'ya'yan sun wargaje sun zama ba shiryayyu ba. Kaga ɗan waliyi yana can yana zancen duk abin da ya shafi harkar gidansu da alheri da albarka da mai baya sha'awa baya so, shi kuma uban ga ya can sama. Wannan wani mukami ne da su sun san shi, in mutum ya kai shi to sai abin da Allah yi da yaya. Ce shehu ya ce wannan mukamin ya Rasulallah ina son saka bani, amma yayana su zama masu albarka shiryayyu, mubaraka nasle, abin ba wa albarka yaya, kar a bani mukamin yara su birkice. Duk shehu an bashi kuma an bashi komai, bayan ma an ba su albarka sun zama shiryayyu, muktadina zawi gina ma'abota abubuwa.
Shehu.
Ya kaga yayin shehu to Allah akbar, saboda kadarin manzon Allah. Ba wani abu ake so shehu yake so ka gane ba, abin da ba a yi ma Allah yana yi dan annabi. Eh, Allah kai mana.
Amin.
Na'am.
Masunan anil a'dai.
In zama abin tsarewa daga barin sharrin nan na makiya. Sannan duk wani jifan mai jifan, duk wani sharrin mai sharri ya tai, ban ma san yanayi ba. An ce wai hararan makaho a duhu. Wai mutum dan ya harari makaho ko a haske ne ya san ka ne?
A'a.
To a duhu wani makaho kake jin haushi yana gefe, sai da aka ɗauke wuta na sannan ka fara dasa min harara. Ya san ka ne?
A'a.
To jifan sharri wajen manya kenan. Na Kuma idanuyarsu ta sha makance.
Shahadu wujuhum. Wa mahmuda af'alin.
Na zama abin yaban ayyuka.
Kariman.
Abubuwan ayyukan mu in zama a Mahmud a wajen Allah da manzansa, ayyuka na ababen yabawa a wajen halittar Allah, ababen yabawa. Ya bai yaba aikin shehu ba?
Babu.
Saboda ayyukan nasa kakawun ka duba hidimar Annabi Muhammadu ce. In dai annabi kake so, ka yarda da Annabi Rasulullahi ne, to ayyukan shehu duka ababen yabawa ne, dan babu wani abin da shehu ya yi ko ya yi ko ya gabatar ko ya bar mana ba hidimar annabi ba. Na'am.
Kariman alal ada.
In zama kariman mai girma da karamci a bisa baiwa.
Bijayi rasulillahi.
Allah kai mana haka albarkacin manzo Allah.
Ahmada.
Yayi mai suna Ahmadu.
Nasiri.
Mai taimako na.
Wa fatihi aglaqil wila.
Mai buɗe wato kulle-kullen nan na jibincin wilaya.
Liman ihtada.
Ga wannan da haƙiƙa ya shiryu.
Alayhi salatu llahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salatan turakina.
Salatin da take hauhawar da mu.
Ala kulli mu'tala.
A bisa dukkanin wani mai ɗaukaka.
Alayhi salatu llahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Wa abqa hadiman.
Ina wanzuwa halin kasancewa ta hadimin manzon Allah har abada albarkacin salatin mu ga manzon Allah.
Lil amini.
Ga amintacce.
Wa muhtaza.
Ina mai tare rabauta da samun farala na hadaran manzon Allah.
Alayhi salatu llahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Ma al ali.
Tare da alayensa.
Wa sahbil kirami.
Da sahabbai masu girma.
Zawil ula.
Ma'abota ɗaukaka radiyallahu anhum.
وثالثها سلوة الشجون في مدح نبي المأمون صلى الله عليه وسلم.
Diwanin shehu na uku a cikin dawawi na sit shine diwanin sun ce bakan ciki. Salwatu shijun sun ce da kwashe da zare bakan ciki fi madahi nabiyin al-mamun, a cikin yabon annabinmu wanda yake al-mamun, abun burin koman da komanmu a cikinsa. Na
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Shehu ya ce.
حرف الهمزة.
Na'am.
إرعايا لدى الماهي قبيل هباي قبول وتدهيري ورفع قداي، ويثبتني في الخادمين هزيهم ويقبل أمداه ليوم لقائي، ويغضب عن البين بالوزن دائما قد علي من شوك كل حشاي. أعمد يا خير الأنام نبينا فمنك أتى رسالة كل هباي، وفي كل أي من هبائك نعمة فأذل إبراهيم سيب عباي. فكير غريب شاعر خادم لكم مهب لقال له بكل جفاي. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وآل أبائي. نعم. كرايا لدى الماهي.
Shehu ya ce garar baƙi na nan ga mai share kafirci Annabi Muhammadu.
قبيل هبائي.
To garar ƙubaila hiba'i tun gabanin wato baye-baye ne da zai mun yake mun garar. To garar wacce ce? Garar baƙo, a kawo masa wannan, a kawo masa wannan. Kaga baƙo kuma kaga mai magara haka kuma zai tafi, sai kuma a yi masa hidima. To ni da annabi garar tawa Ubaila hiba'i tun gabanin wato ya mun baiwar, to garatawa menene?
قبولي.
Karɓata yake yi.
وتطهيري.
Ya tsarkake ni, ya mai da ni ta tas tas.
ورفع جدائي.
Ya ɗauke min rufai in ta ganin Allah da manzan. Sannan a kawo mun abin cin. Sannan an gama kuma a bani
شو.
Annabi Muhammad. Kaga wannan gara ta sha bamban da gara kowane baƙi da wajen da ake saukar baƙi. Now,
ويثبتني في الخادمين.
Daga cikin abin da yake mun baiwa kuma da shi yana tabbatar da ni cikin wato hadimansa, a cikin hadiman nasa kuma Ni ne mafi samun rabauta nasa.
هزيهم.
Duk wani hadiminsa na fi kowane hadimin annabi samun rabo a hadaran manzon Allah. Haziyuhum, ni ne mafi rabautar su.
ويقبل أمداحي.
Yana kuma karɓar yabanni na duka, ya karɓe su.
ليوم لقائي.
Bai gushe ba annabi yana ta karɓar yabanni na har zuwa ranar gamuwanmu da Allah.
ويقطع عني البين.
Yana yanke kuma ainihin nisa tsakanina da shi.
بالوصل دائما.
Da saduwa da shi da'iman tutur.
قد اشتعلت كل حشائي.
Hakika dukkanin kayan ciki na ishta'alat taru da wutar soyayya ga manzo Allah.
بالشوق.
Da sababin shauƙin manzo Allah.
أحمد.
Ya Ahmadu nake ta kira.
يا خير الأنام.
Ya fiyayyen talikai.
نبينا.
Ya annabin mu.
فمنك أتى الأرسال كل هبائي.
Daga gare ka ne kullu iba'i dukkanin baye-baye atal arsala ya je wa manzannin Allah dukkanin su, duk wani baiwa da manzo ya samu daga manzannin Allah minka daga gare ka ne.
وفي كل حي.
Hakika ya Rasulullahi kai.
من هبائك نعمة.
Ni'ima daga baiwarka ne cikin dukkanin wani dangi da dukkanin wani yare ko wani kabila, duk wata ni'imar da take cikinsu min hiba'ika daga baiwarka ne ya Rasulullahi.
فأذل لإبراهيم سيب أدائي.
Saboda haka ka kaurara ka kwararo ga Ibrahimu masakan mamakon nan na wato baya bayan ka.
فقير.
Shi Ibrahimu faƙirun mabukaci ne zuwa ga Allah.
غريب.
Baƙo.
شاعر.
Mawaƙi duk fa muta'alliqun bilakun ne fa.
خادم لكم.
Hadimi lakum gare ku, faƙirun lakum, khadimun lakum ya Rasulallah. Ibrahimu sha'irun lakum, garibun lakum, duk naku ne.
محب.
Kuma masoyi ne dai lakum gare ku.
لك للحب كل جفاء.
Masoyi ne da laƙa da ya gamu da kulla jafa'i, dukkanin jafa'i daga ahalin jafa'i yan hasada. Da sababin soyayya ku.
للحب. عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وأصحاب.
Sahabbai.
وأهل آبائي.
Da ahalin bargo su ne ahlul baiti.
حرف الباء.
Harafin ba.
دعابي شوكه للأمين وأضرب فما شاكني جيد بذي الشيب تلعب. تيقنت أن الله كان ولم يزل وأنك محبوب لديه مقرب وأنك هاد للخلائق مرشد وأنك هاد للإله محبب وأنك للأكوان نور ورحمة وإني ملاذي والمهيمن مذنب. عليه صلاة الله ثم سلامه سلام لدى خير الخلائق مضرب. عليه ما على للكرام وسابه صلاة وتسليم من المسك أطيب.
Na'am.
دهابي شوقي للأمين.
Shehu ya ce shauƙi na ga amintaccen Allah annabi Muhammadu ɗahabiya ya tishe da ni, ya niƙe ni, na zama luƙi ba ni. Wa a ɗarabu sai gashi ina farin ciki da karsashi da nishaɗi shine ɗarbu.
وما شاقني جيد.
Gidun kyawawan mataye masu kyan wuya da idanuwa farare.
Tal'abu.
Da take wasa Da mabota furfura.
bizi shaibi. ما شاقني.
Bai gantar da ni ba wasan nasu.
Amarya sabuwa ga na tsufa, bai bai gantar da ni ba Annabi Muhammad. Wannan wani waje ne na wani misali ne wanda in za ka ga mai wuya tunda ya samu shekaru, ya tsufa, farfara ta yi yawa, an lankwasa, an gaji, sai aka kama sabuwa amarya budurwa ma'abociya shanoni. Kaga take zai dawo yaro fa, watsakewa zai garau, saboda ful garan bawo za a yi masa caji. To wannan da dattijai dama da yawa da sun samu irin wannan za ka ga gaba ɗaya sun juya shauki. Haka al'ada ta kowane ƙabila haka ake. Tsoho ya samu tsufa, dama za ka ga in su uwar gida suna da hankali ce, ai mu dai ko a nan nahiyar ta mace kai Alhaji dai sai dai a sa masa ido, ga tsufa ga amarya. To sai ka ga suna shauƙantar da dattijo. Irin wannan amara shi ne ce to ni gido ‘yan mata kyawawa masu kyan fuska da dogon waya ga ƙuruciya tal'abu da take wasa da ma'abocin furfura, yanzu zai ka ga dattijo yana komawa yaro, fatarsa tana caccanjawa. Ba don kan faɗo ta magana a ji haushi na masu yin faɗa.
Ƙara lafiya.
Sai shi sa abin ko shi ne ake so in shekaru suka ɗan ƙaru, aka samu furfura, jiki ya ɗan yi rauni, sai a samu wata sabuwa budurwa, sai ka ga miƙe an daɗa wannan. Sai haka abin yake ai, sai dan muna nahiya ne ba sai haka. A gani ka zauna can ta tsufa ka tsufa shi kenan, sai ku afka tare.
Allah ji kan hajiya.
Wallahi inda na ana na rashin lafiya ya yi wuf da kai, shi kenan ƙasusuwa sun yi rauni. Amma manya za ka ga haka suke, ba sa sakaci. Allahu akbar. Yace to shi wannan ka san dai duk dattijo tsoho da ya samu irin wannan ni'ima yanzu nan zai sai lallabawa. Da yanzu za ka fara jin uwar gida wacce aka rayu da ita, aka tsufa, ake komai da ita. In ya ji mata ɗaga magana da yawa a waje da amarya, me kike ce mata, me kike mata, za ka ga an shiga hali. Ya ce to ni irin wannan matan, Shehu Ibrahim ya ce bai ba su bai gantar da ni ba. Annabi Muhammadu kawai. Na
Tayaqantu anna Allah
na sakankance, na yi imani haƙiƙa Ubangiji Allah ya tabbata
kana wa lam yazal
ba bai gushe ba kuma yana tabbatacce.
Wa annaka mahbubun ladayhi
Kuma na yi imani na yaƙini cewa kai ya Rasulullahi abun so ne wajen Allah, abun kusantawa ga hadara Allah ta'ala.
muqarrabu Wa annaka hadin lil khalaiqi
Hakika ya Rasulullahi kai mai shiryatarwa ne ga halittu, mai shiryatar da su dai.
murshidun Wa annaka hadin lil ilahi
Ya Rasulullahi kai mai shiryatar da bayi ne izuwa Allah, abun so ga Allah, abun so wurin bayan Allah.
muhabbabu Wa annaka nurun lil akwani
Hakika ya Rasulullahi kai haske ne ga kasantattu, kuma kai rahama ne na halittar Allah.
wa rahmatun
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Wa inni malazi
Hakika ni mafakata
wal muhaimin muznibu.
Mafakata Annabi Muhammadu ne, ni kuwa inni muznibun, hakika ni mai zunubi ne.
Wal muhaimin.
Na yi rantsuwa da Ubangiji Muhaimin, ni mai zunubi ne, mafakata kuma malazi Annabi Muhammadu ne. Kaga tawaro ne. Kuma tunda Annabi ya zama shi ne mafaka, ai zunubi ba zai tasiri ba. Na'am.
Alayhi salatu llahi
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Salamun lada khairil khalaiqi mudribu.
Gaisuwa kuma zuwa fiyayyen halittar Allah muɗribun mai sa karsashi da nishaɗi na farin ciki.
صلاة وتسليم.
Salati da taslimi na Allah.
من المسك أطيب.
A ya zama mafi daɗin tashin ƙamshi daga turaren almiski.
عليه.
Tabbata ga manzo Allah.
مع الآل الكرام.
Kirami tare da alaye masu girma. Da sahabbansa radiyallahu anhum.
وصحبه. حرف التاء.
Na'am.
رضا المنهمين مذل به ما نلت رضا وهو في جميع الذي رمت، ويزجر في عيني تلادي وطارفي لدرك رضا الماء حياتي وإن مت. فقولي لا تسوير مريك صادقا ودل على سرك جميع الذي قلت، فكلي مشغول بكل محمد ولما تيد غلا سواه وما نلت، ولكن اكتفاء آثاره وفعاله يسير على الأعضاء من أجل ذا تبت. عليه صلاة الله ثم سلامه بكثرة تسليمي على المصطفى فقت. عليه وعلى أهل الكرام وصحبه صلاة وتسليم فإني به فزت.
Na'am.
رضا المنهمنا مطلبي.
Shehu ya ce yardar nan ta Muhammadu Munhamin na sallallahu maɗalabi shine abin nema na.
حينما نلت رضاه
Turidahu yayin da na samu yardar manzon Allah.
هوت كفي الذي رمت.
Fi jami'an lazi rumtu hannuna ya tare, ya samu, ya riƙe duk abin da nake buri nake nema na samu. In dai na samu yardar manzon Allah ya samu, Allah mu maka ba mu.
آمين. ويصغر في عيني تلادي.
Kiladi tsohuwar dukiya nawa yana ƙasƙanci a hannun a gare ni, bai isa ba. Dukiyar da na tara tuntuni, all the account ɗina miliyoyi da yawa barkatai, ya sigaru yana yin ƙanƙanta, ba na ganin sa da bai ma isa. Wa ɗarifi da dukiyata kuma sabuwa.
لدرك رضا الماهي.
Domin riskan nan na yardar abin mai share kafirci Annabi Muhammadu, tsohuwar dukiyata, tsohon ajiya da ni a kawo tunawa da abin da yake ciki in miƙa shi dan samu yardar annabi, abin ma bai isa ba. Komai da komai duniya ina wani zan miƙa shi in samu yardar manzon Allah, abin bai ma isa ba.
حياتي.
Matuƙar rayuwata.
وإن مت.
Kai ko da na mutu.
فقولي إلى تسوير مدحك صادقا.
Zance na kuma in zuwa suranta yabanka da nake yi sadiƙan, wannan gaskiya ne. Mai gaskiya ne duk faɗi na siffar ƙaunin ne. Shi zancen nawa sadiƙan mai gaskiya ne zuwa suranta yabanka da nake faɗa ake jin kaza kaza gaskiya ne fa. Menene Shehu?
جميع الذي قلت.
Duk abin da na faɗa cikin yabanka da suranta yabanka.
دل على صدقي.
Dalla ya shiryatar ala sidiki a bisa wato ainihin gaskiya na magana ta cikin soyayyar Annabi Muhammadu.
فكلي مشغول.
Dukkani na mashigulun abin shagaltarwa ne.
بكل محمد.
Da dukkanin Muhammadu, duk Muhammadu na shagala da shi. Ta duk ina ka san Muhammadu faɗi ne da shi, Muhammadu girma ne da shi. To ni na shagala bi kulliyati Muhammad, kulliya Muhammadiyya duka ta ko ina ni na shagala da manzon Allah. A shari'a ne annabi, a haƙiƙa ne annabi Muhammadu, a ƙawalu annabi, a hawalu, a af'alu, duk annabi Muhammadu wajen siyaru da wajen sifatu a zahiriya wal duk ta inda ka kullo dai inda cikin annabi mun ina nan.
صلى الله عليه وسلم.
A kulliya mashgulun bi kulli Muhammad.
بكل محمد.
Na illan ban rigi wani badaɗi ba wani maza Allah.
ولم أتئ خلا سواه. وما نلت.
Ban ma same shi ba balle na riƙa. Misali nake ba mu da wani badaɗi aboki da na riƙa ba manzon Allah, to ban ma same shi ba, babu shi, badaɗin ma babu, ban same shi ba. Na
ولا اكتفاء آثاره.
Shehu ya ce sai dai hakika koyi da guraben nan na manzon Allah. Da ayyukansa mu irin yadda yake yi na sunnoninsa mu yi riko da su, a yi wannan da annabi yake, wancan ma aikin annabi ne mu yi, ga mu masoyansa To yin abubuwa na Annabi Muhammadu mai wuya ne da wahala a bisa gabbai.
وفعاله. عسير على الأعضاء. من أجل ذا تبت.
Saboda haka ne na tuba na koma ga Allah, ba zan iya ba duka, sai da duk wanda zai sunna ta annabi sai gwargwadon wacce zai iya. Amma aiki da koyi da annabi wajen bautar Allah da bin Allah da tsoron Allah da ainihin iya hulɗa da bayan Allah, kai sai dai kowa ya iya abin da zai iya. Shi sa ya ce ma na haitukum an fantahu wa ma amartukum fatu minhu mastada'atum mastada'atum. Shi sa za ka ga sunna ma wata tana sama da wata, in suka haɗu sai ka zaɓi wacce ce, sai ka riƙa ka fara ka gwada ka gwada, kada a zauna ba koyi da annabi. Ni dai na tuba ba zan iya ba duka ya Rasulullahi, dan abun an kwai wuya a gaɓoɓi.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa. Ni in ya Na fifita, na ɗaukaka.
فقت. بكثرة تسليمي.
Da yawan gaisuwa ta.
على المصطفى.
A bisa abin zaɓin Allah.
صلاة وتسليم
Salati da tasalimi na Allah tabbata ga manzo Allah.
عليه. مع الآل الكرام.
Tare da alayensa masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
فإني فزت.
Hakika ni in ya fustu, na rabauta bihi da sababin yabo na ga manzo Allah.
حرف التاء. فحبي ثابت.
Soyayya na Shehu ya ce tabbatacce ne.
لخير الخلق.
Ga fiyayyen talikai.
أحمد.
Mai suna Ahmadu.
على أنني
A bisa cewa dai ni cikin soyayyen manzon Allah da tabbatuwarsa.
يزيد.
Yazidu ɗan Kaisu ne.
وثابت.
Sabitu ɗan Haɗimu ne.
فيه.
Cikin manzon Allah. Manya-manyan masu kuɗi da sarauta, honorable ɗin farko na Madina kenan. Su ne Ansaru wanda suka taru manzon Allah. Su suke faɗa a ji a Madina. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo a bisa wayar Anas ɗin nan ko? Ai kaga manzo da ya shigo aka zauna aka taru manya duk suka tare shi. Aka zauna shine suka tashi suka yi magana. Su biyun nan. Suka ce ya Rasulullahi, Allah ya kawo ka ka shigo garinmu Madina. Za mu tsaya tsayin daka mu ga mun tsare ka, duk wani abin ƙi ba za mu bari ya same ka ba. Idan mun yi hakan muka tabbatar da tsayawa a kan lamarinka da kai, me sakamakon mu wajen Allah? Sai manzo Allah ya ce jannatin Ubangijinku. Kaga hidima kenan. Eh to shine shauki ne ya kai su ga haka. To shine ya ce ni dan tsananin shauƙin Annabi Yazidu ne dan Kaisu, ko Sabitu ne dan Haɗimu, mutanen Madina an sara wannan. Eh, shauƙin ya kai ga haka na zama suma. Na'am.
فما الحسن
Babu wani kyawu kakab duniya da lahira.
إلا حسن وجه محمد.
Face kyawun nan na fuskar Annabi Muhammadu.
يبيت يناجي ربه.
Annabi Muhammadu yana kwana yana yin asiri da ganawa da Ubangijinsa da ibada.
وهو قانت.
Shi ko yana mai ibada ga Ubangiji Allah.
وإني مدى الأيام.
Hakika ne in yi matuƙar kwanuka.
شئري مديهه.
Waƙa na yaban manzon Allah ne.
وفكري فيه الدهر.
Wa fikiriya tintintini na fihi cikin manzon Allah ne matuƙar zamani.
وقتي صامت.
Lokaci na kuma yana mai gum gare ni. Sai abin da na ce. Wakatiya samit all zamani na ya gum sai abin da na ce. Sannan kawai wagagigi.
Wagaga.
Gaus.
Yes.
Kuma komai zan ce haka ake yi. Kuma tunda Allah ni ya bawa kuma akan Annabi Muhammadu ne. Shi sa wani yana cewa ba haka ba za ka ga ƙauna ta yi kansa da tsinewa. Shi ne abin da mutane ba sa ganewa masu hasada. Idan Allah ya ce wane da kai muke yi ya bayyana, to mu lallaba mu taru mu bayyana taya Allah mu so a yi da mu. Amma Allah ya saba ya ce wane ne, wani ya zo ya ce bai iya ba, ko kuma wani ya zo ya ce da shi zai yi rigima.
To wannan kan mutum zai sha wuya. Eh, wala tarun qayyama Allahu nashiruhu ko wala tarun akasan alhazara alhazara wala tarun khazala man Allahu nasirahu. Wannan Allah ya taimake shi ya girmama shi ya ce da shi yake yi, to kar ka taɓa neman tozartar da shi ka ce ba da shi ba, sai dai ba da kai ba, sai ta sha'anin ba kai ka taɓa halara. Allah ka gyara.
آمين.
Allah ka ban mu da annabi. Wannan wakaci samitin nan ya isa mutum ya gane cewa lallai in Allah yana yi da bawa kawai shi kenan, ba yadda wani zai yi. Kasan Shehu ko mai faɗa ko ya mutsewar addini a Afirka ma ai da tafiyar Shehu ma duk da ake wannan yamutsin addinin da aƙidojin daban dai a zamanin kalma ɗaya tak a addini daga nan har Maka Shehu ne ba mai ja, balle kuma a shigo da'irar ɗariƙa. Amma ka ga yanzu sai addu'a. Yanzu an kama hanyar Madina an rufe kenan, kowane kabirin kai ne na kowanne kabirin kai na da a addinin haka, a ɗariƙar haka, a faida haka. Ƙarshen ya mutsewar lamari kenan, ba wani harshe ɗaya tak da zai ce ainan ainan, babu, sai Allah. Yanzu kowa ƙudubin gidansa ne. Dama kamar yadda ƙa'idar sufaye suke suka ƙa'ida kowane mutum ƙudubin almajiransa ne da gidansa, tunda taslimin ya yi wuya. Allah ka ba mu dace.
آمين.
Wakaci a lokaci na sabitun yana mai yin gumgare ni.
فما لذ عيش.
In na ce gairin maghdubi alaihim waladdallin gaba ɗayan lokacin nan na ce amin. Babu daɗi aishin rayuwa bai yi daɗi ba gare ni.
دون نيل وصاله.
Koma bayan saduwa da manzon Allah.
فغرس هوى الماء.
Yace kaga dashe na soyayyar mahi annabi Muhammadu mai share kafirci.
Sabitun نابت.
Na bitu. Mai fitowa ne.
بقلبي.
A zuciya na ya fito dashen an dasa an amma ya yi ƙarfi ya fito ya tsuru san manzon Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
لتقضى لنا الفواهت تلك الفواهت.
Lituquba domin a biya
تلك الفوائت.
Nan ka tserarru na daga ibadu da ba mu yi ba ko da ba su gyaru ba.
بالحب.
Na so dan so da soyayya biya da albarkacin manzo Allah. Lituqra lana bil hubbi.
تلك الفوائد.
Da albarkacin soyayya mu ga annabi a biya dukkanin abin da ya tsere mana, ko wani ibada wata farilla ba mu yi ba ko mun yi ba ta yi daidai ba, to Allah ka biya duk wannan ka gyara da albarkacin soyayyar manzon Allah. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita.